Menene bambancin ka tsakanin kai da mai nasara? Tabbas kana so ka yi nasara a rayuwa. Akwai wasu abubuwa guda 10 da masu nasara suke yi a kowace rana. Wayannan halaye da suke yi yau da kullum tabbas za su yi maka amfani fiye da yadda kake tunani. Abu na farko shine tashi da wuri domin su yi abin da yake kan tsarinsu. Abu na biyu, yin plan a kowace rana, daga wannan sai wannan, na gama wannan sai wancan. Shin kai kana yin plan a kowace rana? Abu na uku, koyon sabon abu. A kowace rana suna koyon sabon abu wanda da ba su san shi ba. Shin kana koya? Abu na huɗu, kare lokacinsu. Suna amfani da lokacinsu domin su samar da abubuwa ko kuma su gina abubuwa sosai wanda zai sa su samu ci gaba. Shin a ina lokacin ka yake tafiya? Abu na biyar shine yin aiki ko da ba sa jin daɗin wannan aikin. Abu na shida, gujewa hayaniya. Duk inda hayaniya take za ga ba sa wajen. Ballantane ma ka gansu suna musu, ina ba sa musu. Abu na bakwai, kula da lafiyarsu. Suna matuƙar kula da lafiyarsu sakamakon lafiya ita ce komai. Abu na takwas shine suna matuƙar so su haɗu da wanda suke da mindset iri ɗaya, sakamakon hakan yana ƙarfafa musu gwiwa sosai da sosai. Abu na tara, suna bibiyar burinsu domin su ci gaba da achieving akan wannan abun nasu. Abu na 10, ba sa daina gwadawa. Dan sun gwada sun faɗi, a'a, suna ci gaba da gwadawa ne. Ba wai sun fika wayo ba ne, sun fika discipline ne. So wayannan su ne abubuwa guda 10 da muka lissafo. Don haka Allah Ubangiji ya mana jagoranci akan abin da muka sa gaba. Don haka mu haɗu a bidiyo na gaba.